Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan dai kana ansan transfer ko kuma kana receiving kuɗi, wato idan ana tura ma kuɗi ta transfer daga wurin mutane daban-daban, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, ko kana harkan sai da abubuwa online kana receiving transfer, ko kuma kana POS, ko kuma wani harkan kuɗi dai wanda zai sa a turo ma kuɗi, wannan bidiyon ya kamata ce ka saurare shi. Ko da kai baka wannan harkan, ya kamata ce ka saurare shi, ka taimaka ma wanda suke wannan harkan, domin so da yawa za ku ga mutane suna complain cewa an tura musu kuɗi, wato an musu fake alert. Bayan wanda ya tura musu kuɗin ya wuce, sai su duba su ga ba kuɗi a account nasu, ko kuma a'a, an tura musu, ga receipt, ga komai, amma su duba account ba nasu, za su ga account balance nasu, za su ga me? Babu kuɗi a ciki. So wannan bidiyon na yi shi ne saboda ku, domin abun ya zama ruwan dare. Ina so in nuna muku yanda suke wannan abun, suke ma mutane fake alert, sannan kuma in gaya muku yanda za ku gane fake alert, sannan yanda za ku kare kanku daga wannan fake alert ɗin. So wannan bidiyon na yi shi ne saboda ku. Wannan bidiyon ka sharing so da me? Ka taimaka ma mutane, domin wannan abun ya zama ruwan dare. Mutane da yawa za ku ga scamming nasu, an tura musu a fake alert da makamancin haka. Wannan bidiyon na yi shi ne saboda me? Taimaka ma mutane. Don haka kai ma za ka iya taimaka ma wani. Abin da za ka yi shine ka yi sharing wannan bidiyon domin mutane su amfana da shi, musamman mutanen mu yan arewa, ko kuma ce iyayen mu wayanda suna harkan businesses, ana tura musu kuɗi. Ka ga mutum yana amfani da irin Nokia Torchlight, ya ce shi da zaran ya ga alert ko zai ba da kaya. So wannan bidiyon na yi shi ne saboda ku. Ku taimaka ku yi sharing, ku yi commenting, sannan ku yi following ɗina saboda me? Ku riƙa ganin irin videos irin wayannan. Don haka bari mu shiga cikin bidiyo ɗin. Ya kamata ce ku tsaya ku duba yadda za ku gane fake alert, ko kuma yadda za ku gane cewa an tura muku kuɗi ne, wato ba daidai ba. So yanda suke yi shine, misali yanzu wani zai tunanin, a to ta za a tura kuɗi a ce an yi ma mutum fake alert? Yana faruwa kuma abin is real, ina ga muku is real. So ana samun applications ɗin da suke amfani da shi da irin abubuwa da suke amfani da shi dai na wannan harkan da suke yi, suna samun shi ne a wuraren da ake kira black market, wato irin su dark web kenan. Ana samun shi na irin wuraren nan. So kamin ka samu access ta ma ka shiga irin website ɗin nan ma, sai ka san me ka taka. So shi yasa kawai ya kamata mutane su yi taka tsantsan. So misali yanzu ne yanda suke yi shine, kaga kamar wannan application ɗin, ya kamata zan rufe sunan so da kada wasu su je su ce suna duba application ɗin. Kaga kamar kai launching, zai kawo ka daidai wurin launch nashi kenan. So bayan ka yi clicking, idan ka yi clicking wurin next, so kana clicking next ko zai kawo ka wurin da zai ce ma ka zaɓa account ɗin da kake so kuma ba abin da kake so ka yi dai. So kaga suna a wannan application kaɗai, banda cewa akwai wasu daban-daban ma irin shi. A wannan application kaɗai kaga abin da yake, za ka yi tura fake alert, za ka yi tura flash SMS, kuma irin mutum ya tura ma message ka yi retrieving message ɗin. Sannan kuma ga user data collection, suna sai da data na mutane irin sunaye, email address da makamancin haka. So in ka yi clicking next, bayan ka yi select abin da kake so ka yi, za ka sake danna next. So da zaran ka danna next, zai kawo ka a wurin mai sunan shi da zaka zaɓa, zaka saka sunan bankin mutum, zaka yi selecting sunan bankin mutum, sannan kuma zaka yi selecting client account number. Kai zaka sa account number ɗin da kake so. Misali in wanda kake so ka tura ma fake alert ɗin Access ne, so zaka yi selecting Access Bank, sai ka zo wurin client account number, ka sa account number nashi, sai ka yi specify amount da kake so ka tura ma wannan, wato fake alert da kake so ya gani. So bayan ka yi kuma zaka sake danna, wato kana danna next ɗin nan, shikenan fa, shikenan. Within few seconds zai yi loading, zai kawo ka wurin congratulation ɗin nan. Misali yanzu kun gani na kamar na tura mai sunan shi 50,200. So yanzu misali kaina na turawa, kaina na turawa. So yanzu ba da jimawa ba, phone number ɗina da nake receiving alert, zan ga alert ɗin, zan ga alert a phone number ɗin. So ka gani kuma zan yi tunanin a ai alert ya shigo, sai in ba mu wanda nake son sai kaya da shi. So sai kun yi taka tsantsan. So bari nuna muku yanda alert ɗin yake zuwa. Yanzu abin da zan yi, bari nuna muku yadda alert ɗin yake zuwa, sai nuna muku yadda za ku gane cewa fake ne. So yanzu kun ga successfully na tura ma kaina alert. Yanzu inda wani ne na turawa, kaga zai tunanin kuɗin ya shiga. Kun gane, zai tunanin kuɗin ya shiga, alhali kuma yana duba main account nashi sai ga ba komai a ciki. So bari nuna muku yadda za ku gani. So yanzu kun ga wurin camera alert ɗin ya shigo ai, kun gani ai. So yanzu in kuka lura, akwai wani abu da nake so ku lura nan, bari capturing nashi sai muku bayanin shi. So kun gani kenan yanda suke suna damfarar mutane. So tun dama ba wai ina koya muku yadda za ku yi fake alert ba ne, ina koya muku ne yanda za ku kare kanku da yanda za ku gane cewa alert ɗin da aka tura aka kuka yi receiving fake ne, ko kuma a yanda za ku gane cewa mutum ya damfare ku ne. So in kuka duba screen ɗina, za ku gani na sa alert ɗin da na yi receiving. Idan kuka duba, za ku ga a wurin description ɗin nan, za ku ga ya fara da Apoin.
APOIN. In kuka duba za ku gani. So wannan na daga cikin signs na irin fake alert ne. Za ku ga ya fara da APOIN. Dole bayan da suka iya sai ya fara da wannan. Sannan kuma zai kare, za ku ga cewa ya kare kuma wurin transfer din nan, za ku ga ya fara shi ma da apoin 100 zuwa ƙarshe, sannan kuma aka yi slash. So dole dole sai kun ga apoin kusan su uku ko su hudu a receipt din da za ku receiving. Don haka ku kula. Banda wannan kuma, mutum zai iya zuwa ya tura ma, ya nuna ma cewa ya tura ma kuɗi, ya nuna ma screenshot ko kuma ya tura ma receipt. Kar ku yadda da wannan receipt din sai kun ga alert. Kuma ganin alert ba dole dole sai ta SMS ba. Shi sa mun cika bada shawaran ko muna bada shawaran cewa mutum ya samu mobile app a wayan shi, ya samu mobile app na bank da yake amfani da shi a wayan shi, saboda me? Ya tabbatar cewa ya ga alert din. Sannan kuma ko a mobile app ana iyawa ma ka ga a mobile app, za ka gani cewa kuɗi ya shigo a mobile app, amma the funny thing a wannan shine me? Za ka gan shi ne ya tsaya a book balance. Wani zai tunanin, a to ya za a yi kuɗi ya shigo kuma a ce wai ya fita? Wannan kawai dabaru ne. Wanda suke shiga dark web da wanda suke shiga irin black market nan sun san cewa abubuwan nan suna faruwa, kuma waya su ma za su iya tabbatar da cewa su ma an taɓa yi musu. So ina ba ku shawaran duk wanda ke harkan kuɗi ya tabbatar cewa irin ya tsaya ya duba kuɗi, ya duba alert da kyau, ya tabbatar cewa eh, kuɗin ya shigo kamin ya yi releasing product da ake sayarwa, yake sayarwa. So don haka in dai wannan bidiyon ya amfane ka, ya kamata ce ka yi sharing domin wasu su ma su amfana. Banda wannan, kar ku manta ku yi liking, ku yi commenting, sannan kuma ku yi saving nashi so that an jima za ku yi zuwa ku duba procedure da muka bayar da kuma irin shawarwarin da muka bayar. Don me? Don ku kula sosai. Yanzu nan kun san yadda zamani yake yanzu, kowa yana neman yadda zai kuɗi ne ta kowane hanya. So don haka ya kamata ce mu kula. Assalamu alaikum.